Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.
To yanzu mu je ga wata magana babba, ina so in ji ra'ayinka dangane da adalcin da kake ganin cewa mai daraja gwamna ya yi mazon ɗin ku wajen rabon mukamai na gwamnati. Wani adalci zaka ce ya muku?
To ai mu kusan in ce ba mu ma saba ganin haka ba, domin idan ka duba a lokacin da aka yi zaɓe, alhamdulillahi, ita ƙaramar hukumar mulki ta Zurmi a ita ta samu speaker, kakakin majalisar dokoki, wanda shine number 3 a jiha, daga Zurmi kuma daga Zamfara ta Arewa ya fito. Sannan ya ba mu shugaban ma'aikata na fadar gwamnati, wanda a wannan lokaci shi Bala Mande Shi daga Zurmi yake, kaga Zamfara ta Zamfara ta Arewa kenan.
daga Zurmi. Arewa.
Sannan yankin nan namu muna da kwamishinoni, muna da special advisors. Yanzu haka da nake maka magana, Sakataren gwamnati gaba ɗai ɗan yankin mu ne na Zamfara ta Zamfara ta Arewa.
Da SSG ko? Arewa.
Sannan local government mafi girman masu mukamai, ko kuma local government ɗin da ta fi kowace local government yawan mukamai a cikin gwamnatin Matawalle, ita ce Gusau local government. To idan ka cire Gusau, duk jihar Zamfara babu wata ƙaramar hukumar mulki wadda ta kai Zurmi local government yawan masu mukamai. In ma duniya bata sani ba, yau ta sani.
In banda Gusau.
In banda Gusau local government, babu muhimmin yawa masu mukamai. Political appointments, ƙwarai da gaske ku. Mutanenmu waɗanda Matawalle ya ba political appointment a Zurmi local government sun fi na Maradun local government yawa, sun fi na ko ina yawa. Gusau local government ɗai ta himu yawa. To yanzu don Allah ya hakkaka tunanin wai a ce akwai wani ɗan takara ko wata jam'iyyar da ka iya zuwa ta iya samun koda 10% ne a zaɓen da za a yi? Babu wannan jam'iyyar, ba mu santa ba, domin mu mai daraja gwamna halacci za mu mashi, kuma ya jira mu ya bi mu bashi, za mu mai da buki.
To kana ganin ku matasa kun taka rawar da ya kamata a ce kun taka a gwamnatin Matawalle, la'akari da koyaushe ana ganin cewa ya ba matasa muhimmanci fiye da wayan ga tsofaffin waɗanda adda experience da aka taho da su tun ƙirƙiro jiha?
Kwarai da gaske ku, yanzu kana magana ne akan matasan da shi mai daraja gwamna ya ba dama.
Wada sun yi abin da ya kamata.
So Dukkan ka da kai da mu duka 'yan asalin jihar Zamfara ne, kuma an yi gwamnatoci da dama, muna da hankalinmu, muna da wayo, amma ba mu waye gari mun kaga gwamnatin da ta taimaka ma matasa ba irin wannan gwamnati. Sannan matasan nan, duk yanda kake son, duk yanda mutane wasu ke son su soke su, matasan nan da adda mukamai, to ni ban ga kafar da za a iya suka su ba, domin kamar yadda na ce maka, yau SSA yana iya zuwa ya sayo buhuhuwan shinkafa ya te unguwarsu ya raba. Ba mu taɓa ganin haka nan ba jihar Zamfara. Kansila na ADC yana iya sayo buhuhuwan shinkafa, gero, dawa, ya tafi ƙauyukan su ya raba. Kansila na local government yana iya gyaran makarantu, ya taimake su da kujeri ko ya henti makaranta. Yau idan mun ka ɗauki DGs, director generals, mahi yawancin su duk matasa ne a cikin gwamnati. Duniya tana ganin kowa irin ƙoƙarin da yake yi a cikin yankunan su. Wani zaka ga sun sayi masuna suna taimakon mutane waɗanda an ka wahala tare da su, waɗansu suna ɗaukar nauyin karatun mutane. Yanzu misali bari in baka, akwai wani ɓoyayyen abu wanda wallahi babu wanda ya san da shi, ban taɓa bayyanar da shi ba, amma dai saboda sukar da ake yi ma matasan, dole ne mu dinga hitowa muna yin magana. Yanzu ni kaina nan personally, akan abin da ya shahi karatu, billahi allazi la ilaha illa huwa, yaro 50 nake ɗauke da nauyin registration ɗinsu tun lokacin da aka rantsar da Matawalle har kawo yau.
Yaro 50?
Yaro 50 daga Zurmi local government. Ban taɓa zuwa ne wa ga magana a wurin 'yan jarida ba, amma dai tunda mun ga kullum ƙoƙarin ake yi a ce ai matasan da Matawalle ya taimaka ba su yi komi ba, to ina kira ga matasan, kowa tsakanin shi da Allah ya hito da abun da yamma mutanen yankin su da mutanen garin su, a taho nan a baje ta ga hili da hujjoji. Wallahi ko kai zaka sha mamaki. Sannan ni for the first time a matsayina na matashi, ni na fara baiwa mace 500 empowerment cikin Zurmi.
Mace 500?
Mace 500 na ba su tallafi na 10,000 goma. Ka buga kuɗin ka gani nawa ne. Kuma in public an kai ga duniya, an kai kuma duniya ta ga wannan abun da an kai na mata, ni dawo ne na maza.
500.
Su ma 500 again. Kuma Wallahi tallahi babu wani ɗan uwana daga cikin waɗannan mutane. Duka mutane ne Duka mutane ne waɗanda na cancanta, waɗanda muke ganin ya kamata a ce an taimake su ɗin.
Kawai ka dubi waɗanda cancanta ka ba su.
To shin aiko ya kamata a yi ma waɗannan matasa kyakkyawar fahimta. Sannan akwai waɗanda na hini ni kuma akwai waɗanda na hi, sannan akwai waɗanda ba su kai ni ba. So don haka matasa suna iyakacin ƙoƙarinsu, kuma kiran da muke yi, kira na zuwa ga matasa, mu ci gaba da riƙe wannan kambun, mu yi doubling na effort ɗinmu, kada mu ba 'yan uwanmu matasa kunya, domin duk inda matashi an ka bashi appointment, kyakkyawan zato aka mashi cewa zai tahi yayi abun da zai taimaki mutane, zai taimaki al'umma. Kuma gwargwado, wallahi tallahi ni na san ana yi. Akwai ire-ire na, akwai waɗanda na hini a cikin gwamnatin Matawalle, kuma duka kowa yana nan yana iyakacin ƙoƙarin shi. Duk da sukar da wasu ka yi, mu ba mu damu da ita ba, ba wannan muke kallo ba. Abinda mun ka ɗauka, komi lokaci gare shi. Wannan dama ce Allah ya ba mu, kuma akwai abubuwa da dama waɗanda mun kai, waɗanda ko bayan ba mu nan, wallahi sai an haɗi an ce mu mun kai su, domin from 99 zuwa yanzu da naka magana da kai, tsakanina da Allah, aikin da matasa sun kai ba a samu wasu matasa da sun kai shi ba kamar yadda matasan gwamnatin Matawalle sun ka taimaki mutane, sun ka taimaki al'umma.
So don haka kana ganin ba matasa dama ga gwamnatin Matawalle ba da na sani.
Amma ƙara ba su dama, a ƙara ba su dama. Mu muna kira da a ƙara baiwa matasa dama, domin tsakani da Allah an gwada su kuma an jarabta su, kuma wallahi tallahi matasan sun nuna suna iyawa. Yanzu misali, mai girma speaker ba matashi ba ne?
Ƙwarai ku.
Matashi ne. Wallahi tallahi abin da ya yi mu Zurmi Local Government, tsakani na da Allah, tun da aka demokuraɗiyya ba a taɓa samun wanda ya mata shi ba.
Shi
Civil servant kawai ya ɗaukan mana mutum ya yi 300.
A Zurmi?
Kwarai da gaske ku. Sannan shin me dalilin da ya samu Zurmi Local Government mu mun ka zo second ga yawan masu mukamai?
Civil servant 300 ka ce fa.
Eh, ya samar masu aiki, kuma duk 'yan asalin karamar hukumar mulki ta Zurmi. Sannan yanzu duk mahi yawancin wanda bai iya kaiwa ga mai daraja gwamna, wa a wakili ne? Mai girma speaker.
Ƙwarai.
Shi ka jan hannu ne ya taya kai ma mai girma gwamna, to ran kai daɗe, gawa ne duk wahalar nan tare mun kai ta. Sai ko da sai haka wayewa sai ka ji an cewa ne DG ne.
Gaskiya.
DG nawa ka sani a gare mu Zurmi Local Government? DG 14 gare mu.
Nawa gare? DG 14?
Eh.
Zurmi Local Government.
Zurmi Local Government muna da permanent commission da su SSA, ban iya ƙirga maka su.
Tashin hankali. To.
To mu ba mu an da gwamnati ba.
Gaskiya. So gwamnatin ku ta ba da damar kirkiro college, School of Midwifery.
Eh.
Me ake ciki?
Thunder Blows Online TV. Thunder Blow.